Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron mu, muna yi muku fatan alkhairi da kuma fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sada mu a aljanna tasa ta ni'ima kamar yadda ya sada mu a cikin jerin gwanon wannan shirye-shirye da muke kawo muku bisa taken al'infaqu fi sabilillahi a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Komai kuma yake da farko yana da ƙarshe. Yau ita ce halkan mu ta ƙarshe, wanda da ita ba za mu sake haɗuwa ba kuma sai Allah ya sake haɗa mu a wani shirin na daban. Alhamdulillahi rabbil alamin, waliyul muttaqin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yau insha Allah zai zama khitamuhu misk. Za mu bayani akan ƙa'idoji da suka shafi babin ciyarwa wanda suke da alaƙa da babin da muka ɗauko tsawon kwana 30. Fatanmu shine Allah ya karɓi ibadanmu, kuma Allah ya sanar da mu abin da zai amfane mu, ya kuma amfanar da mu abin da muka sani. A ƙa'ida ta farko, ya ‘yan uwa, kamar yadda aka yi ta kwaɗaitarwa a ciyar, a ciyar, a ciyar, wanda kuma ba wai a Ramadan kawai ba, hatta a bayan Ramadan ma, duk inda mutum zai ciyar kada ya ɓanna. Ubangiji subhanahu wataala kamar yadda baya son ƙwauro, to kuma haka zalika baya son ɓanna. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa wallazina anfaqu wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, cikin da yake bayani akan bayin Allah mai rahama, su ne ibadur rahman, cewa su ne masu kaza, masu kaza, masu kaza. To daga cikin abubuwan da suke, idza anfaqu, in suka tashi cewa lam yusrifu, ba sa yin banna, wa lam yaqturu, kuma ba sa ƙwauro, wa kana baina zalika qawama. Kuma haka Ubangiji yake wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal bast. Kada ka sanya hannunka maghlulatan ila unuqika, a wato ka kukumce ta a wuyanka, tunda in ka kukumce hannunka a wuya, ma'ana kenan ba ma ka saukar da shi ƙasa ba, ballantana ka ɗauka ka bayar. Shine wa ake cewa masu hannun jarirai ko? Duk da wannan wani suna ne da ake faɗa wanda yake sabo, mutane suke sa wai marowata. Kar ka zama marowaci, Allah baya son marowata. Kar kuma ka zama almabazzari wanda sai ka ɗiba ka bayar, kai kuma ka zo ka rasa inda za ka yi, fataq'uda maluman mahsura. Gaba ɗaya sai ya zamanto ka zama arzikin naka ya yanke, kuma ka zama abin zargi, ka zo ka rasa yadda za ka yi. Kuma a Ubangiji subhanahu wata'ala, yawwa, wannan da yawa daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da wannan ayar shine ai anfiqu fi sabilillahi, wanda Allah yake cewa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, ku ciyar fi sabilillahi saboda Allah, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar kuma ku jefa kanku zuwa halaka. Sai suka ce abin da ake nufi da at-tahluka shine halaka, shine wato ka tsananin ciyarwar da har za ta sa dukiyarka ta ƙare. Kar kuma mutum ya zaci cewa wato idan an ce dukiyar mutum za ta ƙare, to kuma ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma nafada malum min sadaqa. A in dai har kayi yadda shari'a ta ce, in kuma kayi almubazzaranci, to dukiyarka za ta iya ƙarewa, sai zama ba laifin sadaka ba ne, laifin almubazzaranci ne. Wasu suna zargin musulunci da cewa ya shar'anta ciyarwa da sadaka da zakka domin wasu mutane su koma gefe su zauna, kada su yi aiki, kada su nemi halak. Wannan sam kwata-kwata ba haka ba ne ba. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya kwaɗaitar da masu kuɗi su ciyar, ya kuma kwaɗaitar da talakawa akan su nemi aiki kuma su nemi kuɗi kuma su nemi arzikinsu su ma. In aka yaka sai ya zamanto an daidaita abin, talakawa suna neman kuɗinsu, masu kuɗi kuma suna tallafa musu, suna taimaka musu. Kamar yadda za mu ji hadisai da yawa da suka kwaɗaitar da mu akan nema, mun ji a baya, amma za mu ƙara maimaita mu ji wasu athar da maganganu na sahabbai. An karɓo daga Ka'ab ibn Ujra, wanda wannan hadisin Imamu Tabarani ne ya rawaito shi, da kuma rijalus sahih, Wato mazajen da suka rawaito wannan hadisin irin mazajen da Bukhari da Muslim yake yi ruwaya a wajensu, Bukhari yake yi ruwaya a wajensu ne. Imam Al-Albani ya inganta hadisin daga Ka'ab ibn Ujrata, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa marra ala nabi sallallahu alaihi wa sallama rajulun fara'a ashaba rasulullahi sallama min jaladihi wa nashatihi. Wani mutum ya gifta manzo Allah sallama, sai sahabbai suka ga ƙarfin wannan mutumin da ƙwazansa da ƙoƙarinsa da kazar-kazar ɗinsa. Faƙalu, sai suka ce, ya Rasulallahi, law kana hadha fi sabilillahi, ina ma dai da a ce wannan mutumin ƙarfin nan nasa ya zo ya zauna a riƙa fita yaƙi da shi. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi, sai manzo Allah ya sama yake cewa in kana kharaja yas'a ala waladihi sigharan fa huwa fi sabilillahi. In dai wannan fitowar da ya sauri yake ya je domin ya nemo abin da zai ciyar da yaransa ƙanana, to fa huwa fi sabilillahi, shi ma ai Allah zai ba shi ladan fita yaƙi fi sabilillahi. Ma'ana fita neman abinci wa iyali daidai yake da ladan yaƙi fi sabilillahi. Sai dai kawai faddala Allahu al-mujahidina ala al-qa'idina ajran azima. Wa in kharaja yas'a ala abuwaini shaykhaini, in kuma ba shi da 'ya'ya ko bai yi aure ba ma, amma yana ƙoƙarin ya nemo abin da zai taimaka wa iyayensa dattawa guda biyu kabirai ne, fa huwa fi sabilillah, shi ma za a ba shi ladan yaƙi fi sabilillah. Wa in kana yas'a ala nafsihi ya'iffaha, idan kuma ma ƙoƙarin da yake ne don ya samu abin da zai kare kansa ga biran fadawa cikin haramun, fa huwa fi sabilillah, shi ma yayi saboda Allah. Wa in kana kharaja riya'an wa mufakharata, in kuma ya fita ne domin ya nuna wa mutane cewa shi ƙarfa ne da kuma alfahari, fa huwa fi sabilish shaitan, to a nan ne za a ce yayi saboda shaitan. Wannan hadisin ingantacce ne. Bayan nan kuma mun ji hadisin wanda ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzo Allah ya ce masa, shin kana da wani abu a gidanka? Ya ce, eh ya Rasulullah, akwai ɗan zanin da muke lulluɓa kuma muke zama a kansa, kuma akwai ɗan ƙoƙon da muke zuba ruwa a ciki. Manzo Allah ya ce, ka kawo min. Ya siya, manzo Allah ya siyar masa da zanin da ƙoƙon dirhami 2 ya bashi, ya ce dirhami 1 ka je ka ba matarka, ka sai abinci ka kai wa matarka, dirhami ɗayan kuma ka siyo min ruwan gatari. Aka siyo masa ruwan gatari, manzo Allah sama ya ɗaura masa itacen ya bashi, ya ce je ka nemi abinci, ka in ganka sai bayan kwana 15. Kwana 15 na yi sai gashi ya zo da dirhami 10, sai manzo Allah ya ce to ka je ka yi amfani da su. Sai ya je ya ciyar da iyalansa, ya sai tufafi, ya sai abinci da sauransu. Wanda shi ma kuma wannan hadisin Abu Dawud ne da Tirmidhi suka rawaito shi. Wasu malaman suna ganin cewa a cikin isnadinsa akwai rauni. Gashi Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce mana fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Da an ce idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'. In aka kira sallar juma'a to a tafi neman a wato falala daga Ubangiji, a tafi wajen ambaton Ubangiji, a dakata da ciniki. To da aka dakata daga ciniki dan kan mutane su zaci cewa shikenan an gama kasuwanci, sai Ubangiji ya ce fa idza qudiyatis salah, in an idar da sallah ba zama za ku yi a masallaci ba ku yi ta zaman banza, fantashiru fil ard, ku yaɗu a ban ƙasa. Shi yasa wata bid'a da wasu mutane suke yi wai daina kasuwa ranar juma'a, saraka suna ga kaman kusanci ne zuwa ga Allah. Wannan asali bai inganta ba, sai dai Allahumma idan mutum yana da wadata wacce za ta iya sa shi ya bar wannan lokacin ya tsaya ya dukufa wajen ibada, to wannan babu laifi sai ya samu wannan ladan. Amma da juma'a da Asabar da Lahadi da Litinin da Talata, duk ranar da ka ware ka nemi kusanci zuwa ga Allah, Allah zai karɓi kusancinka, ba lallai sai ranar juma'a ba. Kar kuma ka ce wa ai arna ma suna yi ranar Lahadi, to duk abin da suka yi sai kai ma ka yi. Haka zalika Ubangiji subhanahu wataala yake cewa huwa allazi ja'alakum al-arda zalulan. Ubangiji shine ya sanya muku ƙasa zalulan, wato horarriya, ba wai a sama sai kun yi tudu ba, ba sai kun gangara ƙasa ba, za ku tafi kai tsaye ne. Famshu fi manakibiha, ku bi sasannin ƙasar, wa kulu min rizqi, ku nemi arziki ku ci. Daga cikin hikayun da ake rawaitowa na Luqmanul Hakim, wata rana ya ce da ɗansa, yabni ista'in o istagni bil kasabil halal, ka wadatu wajen neman halak ɗinka, anil faqari, gaburan talauci, fa innahu maftaqara ahadun qattu illa asabahu thalathu khisal. Domin duk mutumin da iftaqara, ya talauce ko yake buƙatar abu a wajen mutane, sai wasu abubuwa guda uku sun same shi, musamman talauci. Na ɗaya, da'afun fi dinihi. Yawanci talauci yana janyo wa mutum rauni a addininsa.
Wa dhahabu wa da'fun fi aqlihi, kuma sai kaga talaka galibi in talauci ya masa yawa yana dan samun matsala a tunanin sama. Wa dhahaba muru'atihi, kuma mutuncinsa zai iya zubewa domin zai je ya nema a wajen wanda ma ba darajar su ɗaya ba. Wa azam min hadhihi thalath, kuma ya ce amma akwai abin da duk yafi ma istighfafun nasi bihi, yadda mutane za su rinka wulaƙanta shi, su riƙa ganin shi ba komai ba ne ba. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa la yaqudu ahadukum an talabir rizqi, kada wani ya kuskure ya zauna ya ce ba zai fita neman arziki ba. Ya qulu Allahumma rzuquni kamar Allahumma rzuquni, ya riƙa cewa wai Allah ka azurta ni. A'a, yake cewa faqad alimtum anna sama'a la tumtiru dhahaban wala fidda. Kun san dai ba yadda za a kana zaune dan kai malami ne ko dan kai ƙarami ne ko dan kai waye, sama ta zubar maka da ruwan azurfa ko kuma zinariya, ba zai yiwu ba. Don haka mutum ya je ya nemo arzikinsa. Abdullahi bin Mas'ud, Allah ƙara yadda a gare shi, yake cewa inni la'akrahu an ara rajula farighan fi amri dunyahu wala fi amri akhirati. Ni na tsaki jinin in ga mutum farighan fi amri dunyahu wala fi amri akhiratihi, shi baya neman duniya kuma baya neman lahira. Lalle ka tashi ka nemi duniya da lahira. Wata rana an tambayi Ibrahim ibn Adham, aka ce masa attajiru saduq ahuwa ahabbu ilayka amil mutafarriq lil ibadati? Mutumin da yake kasuwanci kuma yake gaskiya a cikin kasuwancin nasa, shin shi ka fi so ko kuma almutafarriqu lil ibada, mutumin da ya sadaukar da rayuwarsa wajen ibada? Qala, sai ya ce attajiru saduqu ahabbu ilai, wallahi ni wanda ya fita kasuwa shi ya fiye fiye da wanda ya zauna a masallaci yana cewa yana zikiri. Ya zaka iya zikirinka a kasuwa, zaka iya yin karatun qur'aninka kana tafi a hanya, a kasuwa ma zaka iya yi. Li'annahu fi jihadi ya'tihi shaytanu min tariqil mikyal wal mizan wa min qibali al akhdh wal ata. Domin shi wanda yake neman arziki, wato ya atihi shaytanu, shaiɗan yakan zo masa a tafiyarsa da dawowarsa, bayarwa da karɓa, wajen awo da sauransu. Amma kuwa shi wanda yake zaune kaga baya ba ruwan shaiɗan da shi, saboda shaiɗan ma asali ya san ba zai iya samun nasara a kansa ba. Wata rana an tambayi Imamu Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, aka ce masa ya Ahmad, ma taqulu fi man jalasa fi baitihi aw majlisihi wa qala la a'malu shay'an hatta ya'tini rizqi? Mutum ne baya komai anakallahu, shi ca yake in Allah ya yarda, shugaban masu tawakkali kenan, sai dai tawakkuli, ai in Allah yadda Allah zai azurta mu, ai Allah kuma faqad razaqa at-tayr, ai Allah ya azurta tsuntsu ma kuma ya azurta kifi ma yana cikin ruwa, bakin da Allah ya tsaga baya hana masa abin da zai ci, rabon kwaɗo baya hawa sama tab, to wallahi yana hawa. In dai ka zauna ka ce ba za ka ci ba, kana ji kana kallo zai hau sama ta bakwai ma da ba za ka iya kamo shi ba. Ai Allah ya sa inna kulli shay'in khalaqnahu bi qadar, duk abin da ka sani Allah ya halicce shi da kaddara. Kuma Allah ya waja menene Ubangiji ya sanya komai ajalan la raiba fi, komai yana da lokacinsa. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum, ba ma saukar da wannan ajalin sai tare da wato qadarin ma'lum, wata kaddara wacce take sananniya. To aka tambayi Imam Ahmad irin waɗannan mutanen masu kasada. Imam Ahmad sai ya ce hadha ar-rajulu jahila al-ilma amma sami'a qawlan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutumin ya jahilci mai ilimi, bai ji abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa ba, inna Allaha ja'ala rizqi tata dhilli rimhi, Allah ya sanya arziki na ƙarƙashin inuwar takobina. Wa qawluhu alaihi salatu wassalam, bai ji abin da manzo Allah sama yake cewa ba, hina zakara tsaira, lokacin da ya ambaci tsuntsu ya ce taghdu khimasan wa taruhu bitana, tsuntsu yakan tashi yana jin yunwa kuma ya dawo ya ƙoshi. Fa zakara annaha taghdu fi talabir rizq, manzo Allah ya ce mana tsuntsu yana fita domin neman arziki. Faqala taghdu khimasan wa taruhu bitana. To don haka Imam Ahmad ya kushe wannan mutumin. Al-Imam Abu Qilaba, ɗaya daga cikin tabi'ai, Aljirmi, yake cewa wata rana ice da wani mutum, li'an araka tatlubu ma'ashaka ahabbu ilayya min an araka fi zawiyatil masjid. Ni wallahi in ganka ka tafi kasuwa kana neman arziki shi ya fiye min fiye da in ganka ka shiga masallaci ka samu waje ka fake a wata zawiya ka ce wai kana zikiri, kai zakiru, Za a kawo maka abinci daga sama. Haka ake wa Nana Maryam. To sannan ka abin nan, hatta Maryam ma Allah ya ƙara mata aminci, Ubangiji ta yi wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqitu alayki rutaban janiya. Ai walau sha'a an tajnihi min ghairi hazzatin janatu, walakin kullu shay'in lahu sababu. Alam tara anna Allah qala li Maryamin wa huzzi ilayki an-nakhlata saqatu ar-rutab walau sha'a an tajnihi min ghairi hazzatin janatu, walakin kullu shay'in lahu sababu. Wanda haka dole sai mutum ya tashi ya nema sannan zai samu. Bahaushe ya ce wa Allah ya ce tashi in taimake ka, tashi in taimake ka, kana zaune arziki ba zai zo maka ba. Don haka wajibi ne mutum ya zage dantse ya nemi arziki. Zaman banza yakan kawo mutum roƙo, yakan sa mutum ya talauce, yakan sa mutum ya shiga halin ƙaƙa na kayi. Sufyan ibn Uyayna, Allah ya ji kansa, yake cewa man kana ma'ahu shay'un faqadira an yaj'alahu fi qarni thawrin falyaf'al, fa inna hadha zamanun idha ihtaja ar-rajulu fihi ila an-nasi kana awwalu man yabdhulu dinahu. Wato ya ce duk mutumin da yake da abin da zai iya, in ka gama zaka iya sa shi akan ƙahon sa don ka tanade ka amfani da shi a gaba, to ka aikata. Yace domin yanzu mun zo wani lokaci da idan mutum ya nemi abu mutane su bashi su taimaka masa, farkon abin da su nemi ya zubar shine addininsa, kamar yadda Ibnu Abu Duniya ya kawo a cikin Islahul Mal. Sannan kuma wato Muhammad ibn Sirin ya kasance idan mutum ya zo masa daga cikin Laraba sai ya ce malaka la tutajir ko malaka la tattajir, me yasa baka kasuwanci? Sai ya ce kana Abubakarin tajira Quraish, a sayyidina Abubakar ya kasance yana kasuwanci, kai dan me zaka zauna baka kasuwanci? An karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara da a gare ta, take cewa sayyidina Abubakar ya kasance min atjar Quraishin hatta da fil imara. Sayyidina Abubakar ya kasance cikin waɗanda suka fi kowa kasuwanci a Qurayshawa har sai lokacin da aka bashi jagorancin al'umma. Sannan kuma Imam Tirmidhi da Ibn Majah sun rawaito daga Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara da a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tajiru saduqul aminul muslim ma'a shuhada yawmal qiyama. Wanda yake neman abinci, ɗan kasuwa wanda yake mai gaskiya, mai amana, musulmi, Allah zai haɗa shi tare da shahidai ranar alkiyama. Umar ibn Khattab yake cewa ya ma'ashar alqurra, ya ku akramakallahu, ya ku anakallahu, malamai ustazai, irfa'u ru'usakum faqad wadaha at-tariq, ku daga kawunan ku gari ya waye, fastabiqul khairat, ku tafi ku je ku nemo alheri, wala takunu iyalan alal muslimin, kakka fake da malinta ko da almajiranci ko wani abu ka zame wa mutane nauyi, ka tashi ka je ka nemi abinci. Hammad ibn Zaid ibn Dinar yake ce, ibn Dirham yake cewa sami'tu Ayyuba yaqul, ya ce na ji Ayyub ibn Abi Tamim as-Sakhtiyani, Allah ya ji kansa, yana cewa law a'lamu anna iyali yahtajuna ila jazrati baqalin ma qa'adtu ma'akum. Yace wallahi karatun nan da kuka ga ina zuwa ina baku, inji Ayyub as-Sakhtiyani, ya ce in na san cewa mutanen gidana suna buƙatan ka musu albasa ko dankali ko wani abu dai daga cikin abubuwan da ake sarrafawa, to wala ba zan zauna ba, zan tafi in nemo in kawo muku. Da karatun nan da kuka ina yi muku na tabbatar da akwai abin da iyalina za su ci a gida, kar ku zaci cewa ina zauna. Lais ibn Sa'ad ibn Abdurrahman Abu Abdurrahman al-Misri, ɗaya daga cikin gaggan malaman fiqihu wanda ana ganin ya mafi Imam Malik fiqihu, kamar yadda Imam Shafi'i da ya fi kowa sanin Malik ya ce Laith afqahu min Malik, wanda ya riga Malik mutuwa da shekara 4, shekara ta ɗari da, wato ya mutu shekara ta 175, Allah ya ji kansa da rahama. Duk tare suka yi karatu da su Malik. Allah ya hore masa kuɗi, yana fita ya kasuwanci da yawa, har yake cewa da Malik duk abin da ka rasa ka yi min magana ni zan baka. Sufyan Thauri ya kasance yana shimfiɗa tabarmi yana siyarwa. Imamu Ahmad yana da kantuna ana masa haya. Imamu Shafi'i yana da kuɗi da ya bayar ake juya masa ana kawo masa. Zunaid ibn Muhammad Sayyidul Qaum Alƙawariri yana da sana'a yana yi. Da yawa daga cikin malamai har zuwa wannan lokacin ma in ka gani ana baka tarihin manyan-manyan malamai da suka mutu, za ga suna da Kamfaninnika masu kuɗinsu. Shekul Albani, Allah ya ji kansa da rahama, gyaran agogo yake yi, gyaran agogo yake yi har ya zama malami ya riƙa, sannan lokaci karatu bai bashi ba, ya ci gaba da gyaran agogo. An karɓo daga Haitham ibn Jamil yake cewa qultu ibn al-Mubarak, nace da Abdullahi ibn al-Mubarak, wato sayyidul mu'minin fi zamanihi kenan, nace da Abdullahi ibn al-Mubarak: attajiru fil bahar, kana ganin kana ban shawara in je in shiga cikin teku in yi kasuwanci, mana riƙa ko kamo kifi in riƙa su, ko kuma in kamo taliban ban ko kifi in je in siyar? Kala attajir fil barri wal bahr, ya ce kayi a ban kasa, kayi a cikin teku, ko ka riƙa hawa jirgin ruwa kana fito, ko kana zuwa ka je ka siyo kaya a inda sai an hau jirgin ruwa. Wastaghni anin nas, ba ruwanka da karɓa abin hannun mutane. Abdullahi bin Umar yake cewa idza lam yurzaq ahadukum fil baladi falyattajir ila baladi ghairihi. Idan mutum ya ga ya kasa, kasuwa ta yi, wato ta yi abin da ake cewa ta yi kwantai, ba a samun ciniki a garin da yake, to ya fita ya tafi wani garin mana, ya je ya nemi kasuwanci, ya nemi arziki. Don haka kaga waɗannan duk dalilai ne da suke nuna mana cewa musulunci bai ce ka zauna ba, kakka jira sadaka ka ce shikenan, ai an ce an fi min tayyibati ma kasabtum nahnu ma'sharal al-munfaqi alaihi abadan, ba za a yi ba, za ta yiwu ba. Kai ma ka yi ƙoƙari ka zama yadun uliya. Muawiya, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa ana a'lamu arkhasa ma yuba'u fi suqi wa aghlahu. Yace wallahi na fi ku sanin me yafi arha a kasuwa, me yafi tsada. Qila wa kaif, aka ce ya aka? Yace a'lamu anna al-jayyida rakhisun war radi'u ghalin. Na san cewa duk abin da yake da kyau za ga yana da arha, kuma na san cewa arradi'u, wanda yake ba shi da kyau, kuma yana da tsada. To don haka shi musulunci ba bai ce a yi a zauna haka ba. In ka duba kuma sahabbai yadda suke, Allah ya ji kansu da rahama, in suka samu kuɗin su kuma rabawa suke. Abu Talha, kamar yadda muka faɗa, ya ciyar da 100,000 dirham, dirhami 100,000, sannan kuma izo sun habasahu an rawah, sannan ya zo ya ba da gonarsa ta Albairuha. Abdullahi bin Zubair yake cewa wata rana Az-Zubair bin Al-Awwam ya ce da ni ishtari li sarha bani fulanin bil hirati wa in balaga 10,000. Ya ce ka je ka sai min wato fili ko kuma fegi na bani hai, wato bani fulan, kabilar suwana a garin Hira, ko da ya kai dirhami 10,000. Faƙultu ashara, ko da ya kai dirhami 10,000? Ya ce wa in balaga 20, kai ko ya kai 20,000 ma. Faƙultu subhanallah. Ƙala wa in balaga 30,000 fashtarihi, ko da ya kai 30,000 ka siya. Inni wallahi li'an u'tiya mali ahabbu ilayya min ghasbatin aghsibuha. Ni wallahi tallahi in ba da dukiyata shi yafi da abin da zan kwata ko in karɓa. Faƙultu, sai na ce ma hadha illa takathurun nasi wa fakhrahum. Faqala innahu wallahi ma bid dunya ba'sun ma tudriku al-akhirata illa bid dunya. Ce wallahi duniya ba ta da wata matsala, ba ka taɓa samun lahira ba sai ka sadaukar da duniya. Faha yusilur rahim, wancan yana sada zumunci, wa yaf'alul ma'ruf, wannan yana aikata aiki nagari, wa fiha ko fa fiha, kai afwan, fiha yusalur rahim, a ciki ake yin sada zumunci, ake aikata ayyuka nagari, sannan a ciki ake neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wata rana wani mutum ya ce da Abu Hazim Salamata bin Dinar, inni la ajidu shay'an yuhzinuni, ni nakan ji wani abu yana bata min rai. Sai Abu Hazim ya ce masa wa ma huwa yabna akhi, menene wanda yake bata maka rai? Qala hubbi ad-dunya, yadda nake tsananin son duniya. Fa qala li, sai ya ce i'lam yabna akhi, inna hadha shay'a ma u'atibu nafsi ala hubbi shay'in habbabahu Allah ta'ala ilayya, li'anna Allah azza wa jalla qad habbaba hadhihi ad-dunya ilayna. Yace ni bana jin wai takaicin abin da Allah ya sanya mana sansa, walakin litakun mu'atabatuna ko mu'atabatuna anfusana fi ghairi mu'atabatana anfusana fi ghairi hadha, ya zama abin da muke zargin kanmu akai wani abu ne daban. Allah ya du'una hubbuha ila an na'khudha shay'an min shay'in yakrahuhu Allah wa an namna'a shay'an min shay'in ahabbahu Allah. Kada mu hana abin da Allah subhanahu wata'ala Yake son sa ko kuma ya soyar da shi a cikin zukatanmu. Ma'ana duk abin da muke da shi mu bayar. Fa idza nahnu fa'alna zalika la yadurruna hubbuna iyyaha. Saboda haka musulunci kuma yana kwadaitarwa akan mutum ya kiyaye dukiyarsa, kamar yadda Mughira ibn Shu'ba ya faɗa, ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna Allah yanha an wa'adil banat. Allah subhanahu wata'ala ya hana binne 'ya'ya mata da ransu, wa an uquqil ummahat, Allah ya hana wulaƙanta iyaye, wa an mana'i wahatin, wa an uquqil ummahat, wa an qili wa qal, wa an kathrati su'al, wa an ida'atil mal. A ciki ya ce ma Allah ya hana mutum ya riƙa tozarta dukiyarsa, ya riƙa wulaƙanta ta. In ka samu ka kiyaye ta, ka adana ta. Sannan kuma Muawiya yake cewa islahu malin fi yadika afdalu min talabil fadli fi aidin nas. Ka kyautata dukiya a hannunka, ka kula da ita, shi ya fiye maka fiye da ka je ka nemi mutane su baka. Sai na Umar, Allah ya kara yadda a gare shi, yake cewa ya ayyuhan nas islahu a'malakum amwalakum, ku kiyaye dukiyarku allati razaqakumullahu azza wa jalla, fa inna iklalan fi rifqin khairun min iksarin fi kharq. Mutum wato ya riƙa sassautawa wajen kashe dukiyar, yana karantawa kansa don kar ta kare gaba ɗaya, shine yafi fiye da mutum ya riƙa kashe ta da wauta. Haka zalika Imam Tirmizi da Hakim sun rawaito cewa idza ishtara ahadukum lahaman falyukthir maraqatahu, fa in lam yusib lahaman asaba maraqa. To saboda haka jama'a, da wayannan nasoshi ne muke nuna cewa lallai musulunci ya ce a kiyaye dukiya, kuma ya ce a nemi kuɗi, kuma sannan ya hana almabazzaranci, kuma ya ce wato ainihin a yi tattali kada mutum ya riƙa banzatar da dukiyarsa, amma kuma ya tsoratar da mu sharrin dukiya, saboda dukiya tana da matsaloli da yawa, takan saka mutum ma ya bar Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar yadda muka sani. Da wayannan ne muka kawo ƙarshen wayannan halƙoƙi, da fata yadda muka haɗu nan Allah ya haɗa mu aljanna, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya maimaita mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.